Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Bayanan da ke fitowa daga jihar Kebbi na cewa sojoji sun kuɓutar da wasu daga cikin ɗaliban sakandaren gwamnatin tarayya ta garin Birnin Yawuri da aka sace. Rahotannin sun ce sojojin sun yi wa ɓarayin ƙofar rago ne a ranar Alhamis da daddare a cikin dajin. Dan majalisa mai wakiltar Yawuri a majalisar dokokin jihar Kebbi, Honorable Muhammad Bello Ngaski, ya tabbatarwa da BBC faruwar lamarin. Wasu shaidu sun shaida a BBC cewa sun ga gawawwakin barayin dajin har fiye da 80. Shaidun sun ce an yi gumurzu sosai a tsakanin dakarun tsaro da barayin dajin a ƙaramar hukumar Sakaba ta jihar Kebbin. Sun kara da cewa sojoji sun katse wa barayin hanzari ne ta hanyar yi musu kwanton bauna a hanyar tafiya da ɗaliban da suka sata zuwa maɓoyarsu. To dangane da wannan batu, mahukuntan kwalejin tarayya ta Birnin Yawuri sun ce har zuwa daren jiya suna ci gaba da aikin tattara alkaliman ɗaliban da 'yan fashin daji suka sace. Tuni dai aka rufe makarantar, wacce ta tabbatar da cewa malamai da sauran ma'aikatanta bakwai ne ke cikin ɗaliban da aka sacen. Har zuwa wayewar garin Juma'a ana ƙoƙarin mayar da ɗaliban da suka rage a hannun iyayensu, ciki kuwa har da waɗanda suka fito daga wajen jihar ta Kebbi. Da tsakar ranar Alhamis ne maharan suka auka makarantar, inda suka ci ƙarfin jami'an tsaron da ke wurin kafin su yi awon gaba da ɗalibai da dama. Wani jami'i a makarantar da ya nemi a sakaya sunansa ya ce da wuya su iya sanin adadin ɗaliban da aka sace cikin sauri, saboda iyaye da dama sun je sun tafi da 'ya'yansu. A nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin a aiwatar da waɗansu manufofi da za su taimaka wajen inganta rayuwar al'ummar jihar Borno. Cikin manufofin kuwa har da ɗaukar 'yan sa kai a matsayin sojoji. Haka zalika, shugaban ƙasar wanda ya kai ziyarar yini guda a jihar ta Borno ya umarci kamfanin mai na ƙasa NNPC da ya duba hanyar samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 50 domin amfanin al'ummar jihar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu gagarumar tarba wacce za a iya kwatanta ta da irin dandazon da magoya bayansa ke yi a yaƙin neman zaɓen shekarar 2015. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni, ya ce taron ya ƙayatar kuma ya kawar da dukkanin shakku game da karɓuwar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da jam'iyyarsa mai mulki. Shugaba Buharin dai ya ƙaddamar da wasu ayyuka da suka hada da makarantu da asibitoci da hanyoyin mota da kuma wasu gidaje fiye da 1,000 domin sake tsugunar da 'yan gudun hijira da gwamnatin tarayya ta gina. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kada ya ƙauracewa nauyin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ɗora masa a matsayinsa na kwamandan askarawan Najeriya a sha'anin yaƙi da ƙalubalen tsaro a ƙasar nan. A yayin da yake jawabi ga ƙungiyoyin matasa a ƙarƙashin inuwar Majalisar Matasa ta ƙasa a Sokoto, Gwamna Tambuwal ya ce kundin tsarin mulkin Najeriya ya ɗora nauyin sha'anin tsaro ne kacokan akan gwamnatin tarayya. Tambuwal yana mai da martani ne akan wata sanarwa da aka danganta da shugaban ƙasar, wanda ya zargi gwamnonin jihohi akan matsalolin tsaro da ake samu a jihohinsu. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Garba Shehu shine ya fitar da sanarwar, wacce ta zargi gwamnonin jihohi da kasawa wajen samar da tsaro a jihohin nasu, a yayin mai da martani akan wata matsaya da gwamnonin jam'iyyar PDP suka cimma. Gwamna Tambuwal ya ce a matsayinsa na gwamna, idan ya ba da umarni kai tsaye ga kwamandan soji ko daraktan hukumar tsaro ta SSS ko ma duk wani shugaba na hukumar tsaro a jiharsa, a bisa tsarin da ake kai a halin yanzu ba za su bi ba har sai sun sami izini daga manyansu a Abuja. Sanata Ali Ndume da ke wakiltar kudancin Borno a majalisar dattawa ya ce ya fi samun kwanciyar hankali a birnin Maiduguri, wato a Maiduguri babban birnin jihar Borno, fiye da idan yana Abuja babban birnin tarayyar ƙasar nan. Ndume, wanda shine shugaban kwamiti da ke kula da sha'anin dakarun Najeriya a majalisar, ya ce mafi akasarin hare-hare da mayaƙan Boko Haram ke kaiwa a ƙauyukan birnin na Maiduguri suke faruwa ba a cikinsa ba.
Ya ƙara da cewa a Abuja babu irin wannan kwanciyar hankali ta fannin tsaro, domin a kowane lokaci za a iya bin mutum har gida a kai masa hari. Ina zama a Abuja da kuma Maiduguri, da zarar na dawo Maiduguri na fi samun kwanciyar hankali fiye da idan ina Abuja, saboda wani zai iya zuwa ya fasa ƙofar gidanka da bindiga, amma a Maiduguri ba ma ganin irin hakan. Ndume na magana ne a ranar Alhamis a shirin Politics Today na tashar talabijin ta Channels. Gwamnonin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya sun jinjina wa kwamitin riko na jam'iyyar a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ambato wata sanarwa da gwamnonin suka fitar a ranar Alhamis tana yabawa kwamitin riƙon bisa jagoranci na gari da yake gudanarwa, musamman a lokacin da jam'iyyar ta shiga mawuyacin hali. Sun yaba da kwamitin akan sake gina jam'iyyar bayan da ta fada cikin rikici. Shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Kebbi Abubakar Bagudu shine ya jagoranci taron da ya yaba kwamitin riƙon na gwamna Buni, wanda ya ce sun ɗauki matakin ne da zimmar ƙarfafa gwiwar kwamitin riƙon, a cewar sanarwar. A watan Yunin shekarar 2020 ne aka naɗa gwamna Buni a matsayin shugaban kwamitin riko na APC bayan da jam'iyyar ta faɗa rikicin shugabanci, lamarin da ya kai ga cire tsohon shugabanta Mr. Adams Oshiomhole. To nan kuma tsohon sarkin Kano kuma sabon kalifan ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya Muhammadu Sanusi na biyu ya ce ba shi da ra'ayin neman wani mukami a ƙasar nan, sai dai ya ce zai ci gaba da faɗakar da al'umma akan irin shugabannin da suka cancanta a zaɓa. Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya bayyana hakan a wani taron muƙaddamai da kuma shehunnai na ɗariƙar a karan farko tun bayan naɗa shi muƙamin kalifan, ya ce wannan ra'ayin nasa ne, wato ra'ayin nasa baya nufin ya shiga siyasa ba ne. Wato ra'ayin nasa ba yana nufin ya shiga siyasa ba ne. A cewarsa, idan muna da waɗanda muka amince muka ce za su yi wa al'umma aiki, za su gyara ƙasa, sai a haɗu guri guda a taimaka musu. Wannan ba shiga siyasa ba ne, aiki ne na gyaran ƙasa da gyara al'umma. Ya ce rashin yin hakan na iya jefa mutanen Najeriya a cikin babban haɗari da ƙalubale. Hukumar kula da sufurin jiragen fasinja ta Najeriya ta yi gargaɗi ga dukkanin matuƙa jiragen sama akan tsawa da mummunan yanayi da ake fama da su a ƙasar nan. Hukumar ta ce wannan mummunan yanayi yana iya kawo cikas ga sufurin jiragen sama, musamman ma a wannan lokaci na damuna. A wata sanarwa da Darakta Janar na hukumar Kyaftin Musa Nuhu ya fitar game da yanayin sararin samaniya na shekarar 2021, wacce hukumar NiMet ko kuma wanda hukumar NiMet ta yi nazari a kansa, ta yi hasashen cewa damunar za ta soma daga farkon watan Maris ko sa a jihohin kudancin ƙasar nan, a yayin da za ta soma daga watan Afrilu zuwa Yuni na shekarar 2021 a jihohin tsakiya da arewacin ƙasar nan. Domin haka ta fitar da wannan sanarwa, wato fitar da sanarwar ta zama wajibi domin bayar da bayanai game da soma ruwan sama da kuma tasirinsa akan lafiya da tsarin tafiyar da jiragen sama, da kuma neman haɗin kan masu kamfanonin jiragen sama wajen tabbatar da lafiyar harkar sufurin jiragen saman, a cewar wannan sanarwa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta ce a cikin kwanaki 100 da suka gabata ta kwato naira biliyan 6 da fan 13,000 da aka mallaka ba bisa ka'ida ba. Haka zalika hukumar ta kwato wasu kadarori 30 da kuma motoci 32 da filayen noma da sauran kadarori da wasu da ake zargin 'yan damfara ne suka mallaka. Hukumar ta ce ta shirya tsab domin gurfanar da masu aikata laifuka ta yanar gizo a kotuna daban-daban daga mako mai zuwa. Hukumar ta kuma ce za ta ci gaba da shari'o'in rashawa akan tsaffin gwamnoni da ministoci da wasu tsaffin shugabannin bankuna. Isra'ila ta ce za ta bai wa Falastinawa akalla allurar rigakafin cutar corona miliyan 1 bayan sukar da ake yi mata na cewa ba ta yi wani abin a zo a gani ba wajen taimakawa Falastinawan. Ƙasar ta ce za ta miƙa rigakafin wanda lokacin amfaninsa ya kusa ƙarewa ga Falastinawa. Masana na Majalisar Ɗinkin Duniya sun soki gazawar Isra'ila wajen miƙa shirinta na allurar rigakafi ga Falastinawan domin kawar da annobar a ɓangaren su.
Sai dai duk da haka Isra'ila ta ce Falasɗinawa ne ke da alhakin kula da al'amuran kiwon lafiya a yankunansu. To a nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu.
Like drops of rain, individuals and groups innovate, birthing ideas that might make the difference in the conversations and action to fight climate change. Innovative thinking from Africa and Europe to save our planet.
That's why recycling tires has great potential.
Indeed, green business is growing.
On Eco Africa, we highlight the efforts to live and grow sustainably at these times.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar labaranmu a adireshinmu na intanet a channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda Najeriya ta yi asarar zunzurutun kuɗi har dalar Amurka biliyan 40 Da miliyan 600 a shekarar 2020 sakamakon ƙalubalen tsaro, a yayin da ayyukan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP da 'yan bindigar daji suka addabi ƙasar. Rahoton cibiyar bincike da nazari akan tattalin arziki da zaman lafiya ta duniya da ke birnin Sydney da ta fitar a watan nan na Yuni na shekarar 2021 da muke ciki ya bayyana cewa tashe-tashen hankula sun haifar da mummunar illa ga tattalin arzikin duniya, tare da asarar kuɗi har dalar Amurka kusan tiriliyan 15 da aka kashe wajen sayan kayayyakin yaƙi da matsalar tsaro a duk faɗin duniyar nan. Rahoton ya ce tasirin na tashe-tashen hankula akan tattalin arziki a faɗin duniya na shekarar 2020 ya ƙaru da kaso wato ƙasa da kaso 1 cikin 100 idan aka kwatanta shi da adadin kuɗin da aka yi asara a shekarar da ta gabata ta shekarar 2019 da suka kama dala biliyan 32.5 da gwamnatoci suka kashe wajen sayan makamai da sauran kayan aikin jami'an tsaro a cikin gida. Rahoton ya saka Najeriya daga cikin jerin ƙasashen da suka fi ƙarancin zaman lafiya a duniya, inda take ƙasa da 146 daga cikin ƙasashe masu zaman lafiya 163. A nan kuma, hukumar kula da albarkatun man fetur ta Najeriya DPR ta ce nan ba da jimawa ba za a samu sauƙin farashin man fetur da iskar gas a ƙasar nan. Hakan na zuwa ne a yayin da DPR ta raba ƙananan rijiyoyin ɗanyen mai da iskar gas 57 ga kamfanonin cikin gida makonnin da suka gabata, da nufin haɓaka kasuwancinsu da kuma samar da ayyukan yi ga 'yan Najeriya. Bugu da ƙari, DPR ta ce wani muhimmin abu da ya ja hankalinta shine samar da iskar gas cikin farashi mai sauƙi ga talakawa da kuma kuɗin shiga ga gwamnati. Daga ƙetare kuma, tsohon shugaban Zambia na farko Kenneth Kaunda ya mutu yana da shekaru 97 a duniya. Ya mutu ne a ranar Alhamis a wani asibiti da ke birnin Lusaka, babban birnin ƙasar. A farkon makon nan ne aka kwantar da shi a asibiti saboda yana fama da cutar sanyin haƙarƙari ko pneumonia a turance. Masu taimaka masa sun ce bai kamu da cutar corona ba. Mr. Kaunda ya kasance ɗaya daga cikin jigogin Afirka da suka jagoranci ƙasashensu wajen samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Ya mulki ƙasarsa tun daga shekarar 1964 har zuwa 1991. Sojojin Isra'ila sun kai wasu sabbin hare-hare ta sama a zirin Gaza karo na biyu a cikin kwanaki 3. Dakarun Isra'ila sun ce sun yi lugudan wuta a kan sansanin sojoji da wani wajen harba roka mallakin ƙungiyar Hamas. Sun kara da cewa hare-haren ramuwar gayya ne akan harin da aka kai kudancin Isra'ila. Hare-haren ta sama su ne na farko tun bayan yarjejeniyar tsagaita wuta da ta kawo ƙarshen rikici a tsakanin Isra'ila da ƙungiyar ta Hamas wata guda da ya gabata. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar AC Milan ta ɗauki mai tsaron bayan Chelsea Fikayo Tomori a kan fam miliyan 24 bayan da ya taka rawar gani a wasannin aro da ya buga a Italiya a kakar da ta ƙare. Ya koma Italiya da murza leda ne bayan da AC Milan ta cika yarjejeniyar mallakar dan wasan, wanda ya koma ƙungiyar a watan Janairu daga Chelsea. Dan wasan mai shekaru 23 mai tsaron bayan tawagar Ingila ya saka hannu akan kwantiragi na kaka huɗu a ƙungiyar da ke buga gasar Serie A. Tomori ya buga wa Milan wasanni 22 da cin ƙwallo guda a kakar da aka kammala. Wanda ya fara wasanni a Chelsea tun daga makarantar ƙungiyar, ya kasa samun gurbin taka leda a ƙarƙashin kociyar Frank Lampard a bara, duk da taka rawar ganin da ya yi a kakar shekarar 2019 zuwa ta 2020. To nan kuma, mai tsaron raga Gianluigi Buffon ya sake komawa Parma, wata ita ce ta farko da ya fara takawa leda a matakin ƙwararren ɗan wasa shekaru 20 da ya bar ƙungiyar. Mai shekaru 43, wanda yarjejeniyarsa ta ƙare a Juventus a bana, ya saka hannu akan yarjejeniyar kaka biyu a ƙungiyar da za ta buga Serie B bayan da ta faɗi daga Serie A a kakar da aka kammala. Buffon ya fara sana'ar ta maula a Parma a shekarar 1991, Yana da shekaru 13, ya kuma fara buga Serie A yana da shekaru 17 a shekarar 1995. Mai tsaron ragar ya taimaka Parma ta lashe UEFA Cup da Coppa Italia a shekarar 1998 zuwa 1999. Daga nan ya zama gola mafi tsada a duniya bayan da ya koma Juventus a kan fam miliyan 33 a shekarar 2001. Tsohon mai tsaron ragar tawagar Italiya ya ci gaba da kama gola a Juventus, in banda a shekarar 2018 da ta 2019 da ya je Paris Saint-Germain, wanda ya lashe kofuna da yawa har da ta Serie A 10 da Ligue 1 guda da kofin duniya da makamantansu. Buffon dai shi ne ya yi wa Wojciech Szczesny mataimaki a Juventus a kakar da aka kammala, wanda ya kama gola a wasanni 14 a dukkanin fafatawa har da dukkan karawar Coppa Italia da Juventus ta lashe. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Allah ya ba mu alkhairinsa.